Ɗariƙan da yake goyon bayan Mai Tatsine, ɗan Tatsine, ɗan Kala Ƙato, ya ji kunya. Kai da kullum kake cewa kai masoyi manzo Allah ne, ku Muhammadawa ne, amma yau ka zo kana goyon bayan ɗan Tatsinin da kwata-kwata ya mai da manzan Allah kurma, ya mai da shi bebe, ya mai da shi kwata-kwata baya magana. Ya ce duk bayanan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da hadisan da ya yi, ya ce duk ƙarya ne. Ya ce ba abin manzo sallallahu bai aiki ba, ba abin da ya yi shi, bai ce wa kowa komi ba, ba abin da ya faɗa. Amma saboda ƙiyayyaka da sunna da hauka, kana wani ai gwara ɗan Tatsine da ya Izala, ba ka da hankali, makaci ne kai, kuma ƙarya kake yi da kake da'awar cewa kai masoyi manzo Allah ne. Masoyi manzo Allah ne zai ga goye baya mai ƙarata Annabi. Da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu, Mai Tatsine ya ce duk ƙarya ne. Duk fasar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ayoyi, ya ce duk ƙarya ne, duk ba a yi ba. Yana nuna manzo Allah bai isa ba ya fasara, amma shi zai yi. Mai Tatsine daga nan Dutsen Ma ba wanda manzan Allah da sahabbai duk ba su fasar komai ba, su kawai sun ja aya sun yi shiru, sun ja Ƙur'ani daga Fatiha kawai sun biya far sun kai Nasi sun yi shiru, sun yi gum, ba su yi aiki ba, ba su yi magana ba, ba su yi ƙarin bayani ba, ba su yi tafsiri ba, ba su yi sharhi ba. Amma kai kana yi da Hausa. Yaudarar 'yan ƙalaƙato ga 'yan ɗariƙa. Wani sabon salo da 'yan Tatsine suka samu yanzu shine yaudarar 'yan ɗariƙa, nuna musu ai su 'yan uwan juna ne, ai su ba sa kafarta su, ai su kaza, su ba 'yan ta'adda ba ne. Wai ɗan Tatsine ne yake jifan wani da wai kalmar ta'addanci. A tarihin ƙasar nan ba wanda ya fara ɗaukan makami ya fara ta'addanci daga Ojukwu sai Mai Tatsine. A tarihin ƙasar nan daga a arewa ba wanda ya fara ta'addanci da arewa da suna addini sai Marwa Mai Tatsine, qabbahu lahu. Wai amma wai ke jifan wani wai da kalmar ta'addanci, tsabar fitsara da rashin kunya. To wannan jahilci ne da hauka. Duk ɗan ɗariƙan da yake ganin ɗan Tatsine shine nashi, to da'awar da kake yi cewa Annabi kai masoyin mazala ne, ta tabbata ƙarya kake yi, ta tabbata ƙarya ƙarya ce, domin kana goyon bayan wanda yake ƙaryata Annabi.
Allah shiga ta wani ai ba ma ta ba za ta yi ba.
To
Babu ɗan ɗariƙan da bai yarda da hadisi.
To
Su ko kwata kwata ba su yarda da hadisi.
To shine dai.
To ai kaga hanyar su ba ma.
To shine dai ai abin da nake.
Su suna neman magoya baya ne, in ba ta haka, in ba su jingina da su ba, ai ba za su samu wani abu da suke so.
Oh, to kaji a sai wannan shine.
Siyasa ce.
Oh.
Neman magoya baya, ba wai dan suna yi ba ne.
Okay. To kun ji liman ya ce duk ɗan ɗariƙan da ya san me yake yi, ba yanda za a yi tafiyarsa ta zo ɗaya da ta ɗan Ƙalaƙato. Ya ce su ‘'yan Ƙalaƙato suna jingina kansu ne da ‘'yan ɗariƙa domin neman followers don su ƙara yawa. ‘'Yan wahala, mun gano ku, mun gano ku, ‘'yan Tatsine, ‘'yan wahala. Kuma banda hauka fa, duk da Tatsine wai ya yarda wai yau muna Zulƙida, ya yarda Zulƙidan a ya ka samu shi.
Babu aya, babu aya.
Duk Ƙur'ani babu inda ce wa Zulƙida wa Zulhijja wal Muharrami wa Safar, babu. Duk Ƙur'ani Ramadana kaɗai Allah ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran, duk Ƙur'ani.
Kuma ba ce nan watan tara ba ne.
Kuma Ƙur'anin ma Allah bai ce watan Ramadana shine watan tara ba.